Kai, ni kika mara?
An mare ka.
To ina so ki sani cewa babu wata yarinya da ta isa ta mare ni a wannan garin gaba ɗaya ta ci banza.
Sai mu ga abin da za ka iya.
Kuma ina tabbatar miki zan yi abu, kuma za ki ga abin da zan aikata.
Ina jira.
Dan menene dangi ke cusa min shi?
Assalamu alaikum salam. A Hajiya.
Alhaji, kana hutawa ne?
Wallahi na fito ina huta.
Yanzu ka ga abin da Kausar take a cikin gidan nan ya dace?
Me kenan?
Kausar bata bar masu gadi ba, sannan kuma bata bar direbobin gidan nan ba.
Haba Hajiya. Wannan yarinyar, duk ma'aikatan gidan nan da kika gani na ɗauko su ne domin jin daɗin yarinyar nan. Eh, ke kullum a cikin kawo complaint ɗin yarinyar nan take. Kamata ki dinga mata addu'a in ta wani abu da ba daidai ba. Amma ki dinga kawo complaint ɗin yarinya ko da yaushe Hajiya. Ke fa kika haifi yarinyar nan fa. Eh?
Kausar ta ce a gurina, ba zan mata baki ba.
To, ba damuwa.
Za ka ga abin da zan aikata.
Yakson, baka da komai. Wallahi matsiyaci ne kai a kanmu. Kai hatta suturar da kake sawa tunda ka biyo ta hakan kuma mu fara irin wannan abin da kai. Hatta rigar da kake sawa kana zuwa ka ɗau kaya na ka sa, tunda ka fara sillar mu dinga irin wannan maganar da kai kuma mu faɗa da kai, ka ce kai ni ba masoyinka bane. Na ji ni ba masoyinka bane. Ka ciro min kayana da yake jikinka, daga yau ba ni ba kai. Ka sani kuma ka rubuta ka aje dukkanin wani abu da yake nawa a wurinka, ka dawo min da shi, matsiyaci kawai.
Dama abin da ka iya kenan ai, sai ka tafi, ka ta tafiya mana.
Yakson, ka ga Starboy, kawai ka fita harkarsa. Saboda na lura cewa akwai wani abu da tare da shi ƙunshi a cikin zuciyarsa. Ni shawara zan ba kawai kenan. Idan za ka zo mu tafiya tare, ka zo mu tafiya tare. Ba wata ɗiya mace ta isa. Wannan mari na soyayya ne. Mun saba shan ɗaukar irin wannan mu ma. Kuma daga baya a zo a ce ana yi da mu.
Na gode Rapson. Tabbas zan ɗauki shawaran ka, ba yana takaman cewa shi din ina ɗan wani ɗaukan tsamayen tsummo karan kayansa ina sawa.
Laifinka ne kai ma.
Zan ɗau mataki akan Starboy kuma zan mai da duk wani tsummo karan shi, ina tabbatar ma da ƙafansa sai ya dawo ya ban haƙuri.
Wannan shine gaskiya Yakson.
Rapson, ina ganin ni zan shiga.
Ok, to shikenan, ba wani Eh, sai mun haɗe, na gode.
Sai mun haɗe.
Yaya? Yaya, ina wuni?
Amira, ina kika je tun ɗazu na ji mama tana neman ki?
Mama ce ta aike.
Maman ce ta aike ki kuma za ta dinga neman ki? Eh? Amira, ki shiga taitayin ki. Kwana biyu gaba ɗaya na ga yanayin ki ya canza. Ki je gida, in na dawo ina da magana da ke.
Ba na so ya zam kina yin kuka, in kina kuka, ni ma sai ki sa in yi kuka.
Munafiki?
Hajiya.
Kai ba ka jin magana? Eh, lalle samun wuri tusa da asuba. An kawo ka gidan nan ne saboda ka muna aiki ka bauta mana.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Amma kullum baka da kuma kai baka jin magana ne, baka jin ciwon kanka ne, munafiki?
A yi haƙuri, Hajiya.
Kullum. Ka fara soyayya ne?
Wallahi Hajiya, ba.
Oh, soyayya ka fara? Kaga, an kawo ka gidan nan ne ba dan ka dinga na jin waƙa ba ko kuma kana abin da ka ga dama. Kana ji na ko?
A yi haƙuri. A yi haƙuri.
Kai baka jin magana ne? Na ja maka kunne, na ja maka kunne, baka jin magana?
A yi haƙuri, Hajiya.
Yanzu soyayya ka zo yi a nan? An kawo ka gidan nan ne don ka bauta mana, ka mana aiki.
Gaskiya ne wannan.
Haka ne?
Gaskiya ne.
Ka tsaya iya matsayin ka, kana ji na ko? Ka tashi da sauri sauri. Ka ɗauki kulli da sauri sauri ka je ka ɗauko ƙawaye na suna jira. Sauri kafin ranka ya ɓaci.
Insha Allah za a kawo su.
Munafiki ɗan soyayya.
Za a kawo su.
Munafuka.
Insha Allah za a kawo su.
Ya maman ku, ya jikin nata?
Tana ciki.
Kin shiga ne? An shiga da ita ciki ne?
Eh, an shiga da ita.
Baki maganta ba kenan.
Ban ganta.
To ina suka kai, sun sata ciki?
Eh, sun kai ta ciki.
To amma ya yanayin jikin nata, kin ganta ne?
Ni dai ban ganta ba, amma suna ciki.
Amma ya yanayin jikin nata?
Da sauƙi.
To Allah ya kara lafiya.
Amin.
Allah ya kara lafiya. Amma tana ciki ne yanzu haka?
Tana ciki.
To Allah ya sauke. Jikin da yayi kyau sosai sosai.
Eh, da sauƙi, ban ga doctor ba.
Kai. Allah. A doctor. Da Allah, ya mama fa, ya jikin nata?
Jikin da sauƙi.
Amma da sauƙi sosai. Eh, mu muka kawo ta.
Okay. To jikin da dai da sauƙi. Da sauƙi dai.
Zan iya shiga?
A'a, a'a, ba yanzu ba. A dan ba ta lokaci kaɗan dai kawai.
To ya yanayin jikin ne?
Eh, jiki da sauƙi, zai samu lafiya. Amma daga cikin kuwa zai biya kuɗin magani?
Kwantar da hankalinki, doctor, mu je, ni zan biya, mu je, mu je, ni zan biya kuɗin magani. Yawa sannu. To ki yi haƙuri, yanzu dai na je komai da komai na biya kuɗin maganin da komai da komai. Zan koma saboda yanzu haka ana jira na, amma zan dawo nan ba da daɗewa ban Allah da Allah ya ba mama lafiya.
Ok, na gode. Allah ya saka da alheri.
Ba komai Ba komai Allah Ba komai Allah.
Na gode.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Zainab, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, Allah zai ba mama lafiya, ki yi haƙuri.
Ban san abin da zan ce maka ba, Allah ya saka da alheri.
Ba komai Allah ya ki tashi mana, tashi Zainab, tashi, tashi.
Na gode, Allah
Ba komai, tashi Zainab, tashi, ni mutum ne kaman kowa, sunana Alhaji Tahir. Na yi wannan ne saboda Allah, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
To, na gode.
Zan koma yanzu Allah da zuwa yamma zan dawo. Allah ya ba mama lafiya.
Amin, na gode.
Allah ya sauke. Ba komai Ba komai Allah.
Allah ya saka da alheri.
In sami yaro na aike shi kira min Amira. Ba yara unguwa wallahi. Bari in kira wayar ta muga. A'a, bata ɗauka ba wallahi. Bari in ƙara kiranta. No answer. Wai me yasa Amira take min wannan abu? So da yawa in na kira ta ba ta ɗaukan min waya. Ita bata sai da na sa ta arewa, bata sai irin soyayya da nake nuna mata ba ne ba. Amma ba damuwa, bari in ƙara kiranta in bata ɗauka ba sai in wuce. Amira. Amira. Amira, jima na ina maki magana. Amira.
Wai kai dan lamanin lafiya.
Yanzu mai ɗauke dan Allah Amira, mai ɗaukan assalamu alaikum dai. Tun ɗazu nake kiran wayarki Amira, ba ki ɗauka, na maki kira ya fi 10 amma ba ki ɗauka ba.
To sai aka iya. Baka ga aike na aka yi ba ne.
Haba Amira. Saboda an aike ki shine zan dinga kiran ki ta waya ba ki ɗauka?
Kai ba za a ɗauka ba, ana dole ne. Na faɗa maka aike na aka yi, ko zan bar aiken da aka mun ne in tsaya in kula ko me kake nufi? Ba na faɗa maka ba na son ka ba.
Ba kiya sona? Ba kiya sona? Amma Amira, da kin san irin soyayyar da nake nuna miki, wallahi da baki faɗi wannan magana ba.
Ni ba na son ka. Ni fa ma barka ji in gaya maka, ni fa saboda iyayena ne fa kawai nake kula ka, in ba don su ba ni ka mun kaɗan, na sha faɗa maka.
Amma Amira, inda kin san irin soyayyar da nake nuna miki are, wallahi ba ki faɗa min wannan magana.
To ai dama ni na daɗe na faɗa maka ba na son ka, ka fita harka na mana, ana yi dole ne, haba. Kai fa ka iya takura wallahi.
Amma kin san a garin nan kowa ya san ke kaɗai nake so, kuma ban sa soyayyar kowa a cikin zuciyata ba sai taki.
Ni fa gaskiya a'a, ba zan iya ba, ka mun kaɗan.
Na miki kaɗan Amira. Yanzu wannan gayan da kike tsayawa da shi haifi na.
Bara ka ji na faɗa maka. Ni akwai wanda nake so, saboda haka na kar ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu.
Amira! Amira!
Dangi ke cusa min shi.
Ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki.
Wannan ba komai insha Allahu. Sannan kuma me ke faruwa da ku kuka kasance cikin wannan hali haka?
Wallahi ne ma karan kaina abin yana damuna a raina. Wallahi gida na bakwai kenan wanda aka kore mu a cikinta. Ba mu da kima, ba mu da wani daraja a idon duniya.
A'a Zainab, ki daina faɗar wannan magana.
Ba dole in faɗa ba.
Kowane ɗan adam da kika sani da irin tasa ƙaddara. Kuma Allah ya kaɗai ya san irin ƙaddarar da zai sa bawansa a ciki kuma shi zai yaye masa. Don haka ki kwantar da hankalinki a yanzu a hakan ma ku masu daraja ne. Ki daina faɗin irin wannan magana. Bai dace ba.
To Allah ya sa.
Amin amin.
Allah kuma ya taimake mu.
Amin amin.
Allah ya ba wa Umma lafiya.
Amin amin.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode sosai fa. Ni ma karan kaina abun yana damuna. Ba mu da kima da daraja a idon mutane.
A'a, ki daina faɗan wannan magana. In Allah yadda daga yanzu za a share muku hawaye. In an sallame ku daga nan, akwai gida na tanadar muku dama. Daga nan za ku tare ku koma can ku zauna insha Allah irin wannan matsalolin ko damuwan ba za ta ƙara kasancewa da ku ban Allah yadda.
To!
Sosai ma.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ba komai in Allah yadda Zainab.
Amma dai to. To Allah ya yarda.
Amin.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki.
Amin amin. Allah ya ƙara wa mama lafiya.
Amin amin. Mun gode, sanar mu mama kenan.
A ki gaya mata. Ba komai.
To insha Allahu zan gaya mata.
Ba komai Allah.
Na gode.
Sati mai zuwa a cikin shirinmu na bana.